Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Muna iya fahimtarsa ita ce fahimta, wanda suka fahimci saɓanin fahimtarsa kamar su ba ma musulmi ba ne, ko kuma su sun fita daga sun zama 'yan bidi'a, wanda kuma wannan yana daga cikin nau'o'in jahilcin da aka baza shi cikin al'umma, aka yaɗa shi cikin al'umma. Kawai mutum yana ganin duk wanda ya saba ma abin da ya fahimta kawai ɗan bidi'a ne, ko kuma mushriki ne, ko kafiri ne, wanda kuma ba haka ba ne. Malamai idan sun saba akan matsala, to insafi na ilmi shine ka kawo dukkanin mabambantan fahimtocin. Malam wani ga abin da ya ce. Yanzu misali Qadir Iyad a cikin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, da ya zo matsalan ganin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato annabi ya ga Allah ko bai ga Allah ba, da ya zo shi dai yana mazhaban annabi ya ga Allah ne, amma sai da ya kawo kaf maganganun sahabbai, kaf maganganun malamai, sai ce ga abin da sai da tuna Aisha ta ce, ga hujjojinta, ga kuma abin da malamai suka ce dangane da hujjojinta, ga abin da Ibnu Abbas ya ce, ga hujjojinsa, ga abin da malamai suka ce dangane da hujjojinsa. Da ya gwama gaba ɗaya sai ya ce to amma in an haɗa kaza da kaza da kaza zai bayi zuwa ga fahimta kaza shi ya fi kyau, don haka shi yana tare da fahimta kaza. Kuma wannan shine adalci na ilimi. Har ka zo ka rufe ƙofa kawai ka ce iya abin da ka fahimta shine fahimta, to wannan jahilci ne, yana daga cikin nau'in jahilci. Qul lilladhi yadda'i bi ilmi ashiya'in hafista shay'an ko hafasta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. Ka faɗa ma wanda yake tunƙaho da ya san ilimi, abin da ka sani kaɗan ne, abin da baka sani ba kuma su suka fi yawa. Shi yasa duk lokacin sukan sauka akan fahimtansu su bi fahimtan waninsu, saboda su nuna wannan duka fahimta ce wadda mutum zai iya amfani da shi. Al'imamu Shafi'i baya yin alkunut a sallan asubahi, amma in yi bi Imamu Malik sallah yana yi. To haka za ka ga akwai saɓanin fahimta tsakanin magabata, amma suna ihtiram mafahimtocinsu, saboda kowa yana ƙoƙarin ijtihadi ne akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Zakar ulama rahimahumullah ya ce malamai sun ambata abubuwa daban-daban akan maganan ganin manzon Allah a mafarki, dangane da wato akan gan shi a suransa ko akan gan shi a suran da ba suran da aka faɗa mana a cikin littafi na kamannin shi ba. Ya ce to malamai sun kasu kashi biyu, suna da ra'ayi guda biyu akan wannan. Ya ce ar-ra'ayul awwal yaqulu ashabuhu la budda an yura an-nabi bi suratihi allati kana alaiha fi dunya wa bi kamili awsafi. Yace ra'ayin farko shine sahabbai sun ce ba makawa wanda ya mafarkin manzon Allah. Wannan ra'ayin na farko shine ra'ayin sahabbai, kamar yadda shi ya kawo a littafin nasa. Ya ce ra'ayin sahabbai, wasu daga sahabbai sun ce labudda an yura fi bi suratihi allati kana alaiha fi dunya wa bi kamili awsafihi, ba makawa a ga manzan Allah da suransa da ya rayu da shi a duniya da kuma suran a cike yanda suran yake. Akwai wanda ya zo gurin Sayyiduna Abdullahi ibn Abbas ya ce mishi na yi mafarkin manzan Allah, sai ya ce ka sifanta min shi, sai ya ce amma Allah ka gani. To in dilaqan min hadha, sai wasu suka ce to babu makawa sai an ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan suransa wanda akan wannan suran yayi wafati. Wa balaga ba'duhum faqala la budda an yura fi suratihi allati mata alaiha, wa zada al-ba'd faqala la budda an yura fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam ash-shayba allazi kana mawjudan fi sha'rihi. Yace kai wasu malamai ma sun yi mubalaga, ba na sun shige gona da iri, ko sun kai matuƙa, ba gona da iri ya kamata a ce ba, ma'ana sun kai matuƙa wajen cewa Ba makawa wanda ya yi mafarkin manzan Allah ya gan shi a kan suransa da ya yi wafati a kan wannan suran. Wasu ma sun ce hatta furfuran da yake kan manzan Allah da adadin furfuran, sai mutum an tambaye shi shin ya ga wannan furfuran. Mun san da akwai furfura akan manzan Allah. Furfura kuma kashi biyu ne. Akwai furfura na wahala, akwai furfura na tsufa, akwai furfura na damuwa. Ali ibn al-Husayn ma ya ce mata'ibuha tushayyibu qabla waqtin zakarifuha tasiru ila al-juzazi. Wahalan duniya yakan sa kaga mutum yayi furfura kafin tsufa ya zo masa. Haka wahala da damuwa. Me yasa Allah Ubangiji ya ce yawman yaj'alul wildana shiba, ranan da za furfura ne na wato wannan furfura. Sannan furfuran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana nuni zuwa ga girman da annabi yake gani na Allah da yawan tunanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta mutawasilul ahzan da'imal fikra. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yana cikin bakin ciki. Wani bakin ciki ne? Damuwa akan tina lahira, damuwan tina Allah, damuwan al'ummansa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law ta'lamuna ma a'lamu la dahiktum qalilan wa la bakaitum kaseera. Da kun san abin da na sani da kun yi kuka da yawa, da kuma kun yi dariya ɗan kaɗan. Wala kharajtum ila su'udat taj'aruna ila Allah, da kun fito kan hanya kuna kuka, kuna ɗaga murya, kuna neman wato mafaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. To tsananin sanin Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasilul ahzan da'imul fikra, mai yawan bakin ciki, yana yawan tunani, mai yawan yin shiru, mai yawan kallon ƙasa, baya ɗaga kansa sama, baya yin dariya ya kece da haƙwaransa, baya kaza baya kaza, duk wani abu na wargi da nishaɗi da wasa ba za ka ga manzon Allah a ciki ba. Wannan kana tausayinsa, kana ganin kaman wane na cikin damuwa, to wallahi shi ba abun tausayi ba ne, saboda shi bai sani ba. Saboda daɗin sanin Allah da yarda da Allah da dogaro da Allah da mayar da al'amari ma Allah ya mantar da shi wahalan da ake ganin wai yana cikin wannan wahala. Saboda shi ya yarda da kismatullahi alaihi, ya yarda da qada'ullahi alaihi, ya yarda da ma a'tahu Allah, ya zamanto qani'an mutawakkilan muniban multaji'an ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Ce to ba makawa ma sai an ga furfuran nan wanda suke kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min ashabi hadha ar-ra'yi Abdullah ibn Abbas, faqad qala Asim ibn Kulayb حدثني أبي قال قلت لابن عباس رضي الله عنه رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام فقال سفه لي، قال فذكرت الحسن بن علي فشبهته به فقال قد رأيته. Abin da na faɗa mana yanzu daga ma'abota wannan ra'ayin na cewa dole sai an ga manzon Allah a suransa, akwai Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Ya ce faqad qala Asim, Asim ya ce, Asim bin Kulayb kenan, ya ce babana ya bani labari, ya ce na ce ma Ibnu Abbas na yi mafarkin manzan Allah, sai ya ce ka sifanta mai shi, sai na ambata masa Aliyu Sayyiduna Hassan dan Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, sai ya ce haƙiƙa ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kamannin Sayyiduna Alhassan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum aidan al-Imam Ibn Sirin, fa innahu sahha anhu annahu kana idha qusat alaihi ru'ya qala lirra'i sif lillazi ra'aytahu, fa in wasafa lahu sifatan lam ya'rifha. Imam al-Mufassirin, wato shugaban masana mafarki na duniya, shine Ibn Sirin, ya ce ya inganta idan an zo an bashi labari tarahu baka gan shi ba.
Ra'ayi sani, ra'ayi na biyu. Mun ji ra'ayin farko, dama ya ce mana malamai sun kashe kashi biyu akan wannan ra'ayi. To mun ji ra'ayin farko, to bari mu dawo mu ji ra'ayi na biyu kuma. Yazkuru ashabu hadha ar-ra'yi anna kulla man ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami sawa'an ukhbira fil manami anna al-mar'a huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam aw galaba ala zannihi annahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam duna an yukhbara qad ra'ahu haqiqatan, sawa'un ra'ahu fi sifatihi al-mazkura fil kutubi am la, ala hay'atihi aw ala hay'atin ghayriha. وقد استدلوا على هذا بأمور منها قول النبي صلى الله عليه وسلم من رآني فقد رأى الحق. To mu ji wannan dole sai ka gan shi a suransa. Masu wannan ra'ayin haka suka faɗa, kuma za mu faɗi malaman da suke kan wannan ra'ayi, kuma su ne jumhur ma'abota wannan ra'ayi. Za ka iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a balarabe ba, kuma shi ka gani. Za ka iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a suran wani, ka ga wani mutum wanda ka san shi sai ya ce maka ai, he ka ji cewa wannan manzan Allah ne. Za ka iya, duka na faruwa. Za mu ji ra'ayin malamai akan haka. Sannan ma za ka iya, wasu ma suka ce shi mafarkin manzan Allah halayenka shine yake, ka san manzan Allah madubi ne. Madubi kuma idan ka tsaya a gaban madubi me za ka gani? Kanka za ka gani. To annabi shine sallallahu alaihi wasallama madubin da kowa yake gane kansa, ya san kansa, ya san matsayinsa, ya san waye shi a gurin Allah da manzan Allah. Don haka in ka tsaya a gaban manzan Allah kanka za ka gani. Don haka aka ce in ka yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a sura wanda ba nasa ba, kaman ka gan shi a baki, to wannan yana nuni suransa yake gani. A'a, ko ka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wani yanayi na tawaya da ba haka annabi yake ba, kuma annabi ya yi nisa da haka, sai aka ce to ba annabi ba ne, wato wannan annabi ka gani amma kanka ka gani, ma'ana yanayinka yana nuni zuwa ga ka gyara ɗabi'unka, ka gyara halayenka. Wasu malaman fassarar mafarki haka suka fassara. Amma sau da yawa ma akan ga salihin yau mafi cika, mafi kamala, mafi ƙwarjini, mafi annuri, mafi a haƙiƙa tabbataccen abu manzan Allah ya gani. Suka ce ɗaya ne ya gan shi a suransa wanda aka ambata, wanda muke karantawa, dogo ba dogo cancan ba, fari ba fari fatau ba, mai dogon gashi, gashin ya sauka a gadon bayansa, farin idansa fari fau, fari fari fat, mai haske, bakin cikin idansa baki kirin, sannan hancin karan hancinsa dogo ne da sauransu. A duwala minal marbu, akshara minal mushazzab, azimal hama, rajul sha'r, khumsanul akhmasaini, idan faraka da aqisatuhu faraka wa illa duk waɗannan surorin da ake fada, mutum ya ga manzon Allah a surorinsa ko kuma ma ba ma a wannan surorin ba. Wa qad istadallu ala hadha bi umurin minha, sun kafa hujja da wannan da wasu abubuwa. Daga cikin abubuwan da suka kafa hujja da shi shine hadisin manzon Allah da ya ce marra'ani faqad ra'al haqqa, wanda ya ganni haƙiƙa shi a'a, in dai ka ga manzon Allah ɗin to shi ka gani. Haka suka kafa hujja da wannan. Qala al-imam ibn Hajar rahimahullah, wallazi yazharu li anna al-murada man ra'ani fil manami ala sifatin kanat, ala ayi sifatin kanat, falyastabshir. A kowace sifa ne, falyastabshir, in dai ka ga manzon Allah a kowace sifa to kai farin ciki kawai. Wa ya'lam annahu qad ra'a ar-ru'ya al-haqqa, haqiqa ya ga mafarki na gaskiya a kowane sifa ne, allati hiya min Allah, wanda wannan mafarkin daga Allah ne, lal batila, ba ƙarya ba. Fa inna shaytana la yatamassalu bi Dan shaidan baya misaltuwa da manzon Allah. Ya za a yi Allah Ubangiji shaidan ma ya zo kusa da manzon Allah, bayan Maryamu ma Allah yana faɗa mana a kanta, yana faɗa mana amsa addu'an da ya yi ko inni u'izuha bika wa zurriyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Bayan Allah ma Allah Ubangiji dalilin wannan yanayin sai na yi istighfar. Sai malamai suka ce to wani yanayi manzon Allah yake ji? Waswasi, shaidan ne, menene? Suka ce a'a, hashan wallahi, waswasi baya faruwa a zuciyar manzon Allah. Lam yakhtur fi qalbihi su'un wala fuhsh. Hasha rasulillahi, shaidan baya iya zuwa ya mamayi manzon Allah. Kai shaidan baya gudana ga manzon Allah kamar yadda yake kusa ba, kamar yadda al-Imam an-Nawawi gashi ma za mu ji bayaninsa, yace bali sahihu annahu yarahu haqiqatan sawa'an kana ala sifatihi al-ma'rufa aw ghayriha. Yace Imam an-Nawawi yace ingantaccen abu shine wanda ya ga manzon Allah haƙiƙa annabi ya gani, ya gan shi a sura sananniya ko suran da ba ita ba. A kowane sura ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ka gani, saboda fa inna shaytana la yatamassalu bi. Mun ji ra'ayi na biyu. Ra'ayi na uku, wa qala al-qadi Iyad, qadi Iyad ya ce, sahibu shifa, mai littafin ash-shifa, qala ba'd al-ulama kasallahu ta'ala an-nabiyya bi anna ru'yata an-nasi iyyahu sahiha wa kullaha sidqun wa mana'a ash-shaytan an yatasawwara fi khilqatihi li'alla yakziba ala lisani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alqadi Iyad ya ce Allah to annabi ya gani ta kowane hali, annabi ya gani gaskiya ne, kullaha sidqun. Ya hana shaidan ya surantu da suran manzan Allah a halittansa saboda kar ya zo ya yi ƙarya a kan harcen manzan Allah a mafarki. Wannan wato fahimtar alqadi Iyad kenan. Kaji mun ji malamai uku, mun ji Ibnu Hajar, mun ji Imamun Nawawi, mun ji Qadi Iyad. Malam ya ce war ra'ayu sani, wannan ra'ayi na biyu din, huwal aqwa wal arjah, shine ra'ayi mafi ƙarfi, shine mafi rinjaye, wallazi alaihi jamahirul ulama, kuma shine jamhur na malamai suke kai, minal mutaqaddimin wal mutaakhirin, daga magabata da wanda suka zo a bayan su, li subuti adillatihi wa tawaffuriha, saboda bi shakalihi al-mawjudi fil kutub, da sifansa wanda muka samu a littattafai, aw fi suratin ukra, ko a wata sura daban, kama zakara Ibn Hajar wa Nawawi wal Qadi Iyad wal Qurtubi wa Abu Bakar bin al-Arabi wa ghairihim, kaman yanda Ibn Hajar da Imam Nawawi da Imam al-Qadi Iyad da Imam al-Qurtubi da Imam Abu Bakar ibn al-Arabi duka akan abin da suka tafi, wa ghairihim, da wasunsu. To wannan a taƙaice za mu fita daga wannan babu mu shiga babun gaba, amma abin da nake so na nuna mana a wannan babu, muhimmin abu da ya kamata mu gane shine mafarkin manzan Allah gaskiya ne. Kuma duk wanda ya ce maka ba a mafarkin manzan Allah to bayi da rabo ne, kuma shi ɗin bayi da rabon ya ga manzan Allah ne. Kuma abin da hadisi ya tabbatar ma, in kai mafarkinsa za ka iya ganin sa ido da ido a duniya. Kuma malamai sun tabbatar in kai mafarkinsa a kowane sura ka gan shi, shi ka gani. Ka gan shi a balarabe, ka gan shi ba a balarabe ba, ka gan shi a dogo, ka gan shi ba a dogo ba, a kowane sura ka ga manzan Allah, manzan Allah ka gani. Wannan shine abin da jamhur suke kai, shine abin da Imamu Ibnu Hajar yake kai, haka Imamu Nawawi, haka Alqadi Iyad, haka al-Imamu Al-Qurtubi, Haka Abubakar Ibn al-Arabi, haka manya-manyan malamai na musulunci suka tafi akan cewa za ka yi mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a kowace sura za ka iya ganinsa, kuma in ka gan shi shi ka gani. Sai dai wasu suka kara da cewa in ka gan shi, ganin shi yana akastuwa ne akan yanayinka, akan halin da kake ciki, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama madubi ne da kowa yake ganin kansa a ciki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. In kana son ka gane matsayinka a gurin Allah, ka zo ka tsaya a jikin manzan Allah. In ka ga ka misaltu da manzan Allah, to lallai Allah yana son ka kuma kana yanda Allah yake so. Idan kuma ka ga ba haka ba, to ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ne. Saboda haka shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ka zo kusa da shi, in ka ga wato kai mafarkin manzon Allah a suransa, to wannan yana nuna imaninka yana da kyau, imaninka yana kan abin da ake so. In kuma ka gan shi a wani sura, to yana nuni zuwa ga ka daɗa dagewa domin ka cika gurbin da ya kamata ka cika don ka zamanto nagartacce ta yadda za ka iya ganin wato ya bayyana maka a hakikanin wato a suransa na kamanninsa da Allah Ubangiji ya turo shi da wannan sura. Allah ya ƙara mana san manzan Allah. Kuma ba mai musun haka sai wanda bai sani ba, sai wanda bai karanta ba, sai wanda bai da shi ba ahalin abun ba ne, sai mai neman jayayya, sai mai neman abin da ba gaskiya ne ba. Allah ya taimake mu. Da mu shiga babi na gaba. Wannan babi akwai daɗi, babu ausafin nabi sallallahu alaihi wasallam, sufofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kowa yana son ya ji sifofin manzan Allah. A tarabar sami'ina zikruhu lahu ya larahim malat bihin nudama'u. Kamannin manzan Allah da daɗin sifofin manzan Allah yakan ruɗar da masu sauraro, yakan ruɗar da mai ji. Azhalatkal anwaru wal anwa'u lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. To wannan babin zai faɗa mana sura da kamala da cika da ƙwarjini da bahja na shugabanmu sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Laqad manaha Allahu nabiyahu Muhammadan kamal al-bashari. Laqad manaha Allahu nabiyahu Muhammadan kamal al-bashari fi kulli sifatihi al-khalqiyya wal khulqiyya. فوهبه من الصفات المعنوية أقومها وأعدلها، ومن الصفات الحسية أحسنها وأجملها. حقيقة الله يا بيوا ومنزن الله يا مش بيوان كمالا نبشرية، كمالا نبشرية معناه شيني الإنسان الكامل، شيني cikakken mutum kuma shugaban mutane. A dukkanin sifofinsa na halitta annabi cikakke ne, babu tawaya. Haka a duk sifofinsa na ɗabi'a annabi cikakke ne, ba yi da rauni ko nukusani. Allah ya ba shi na daga asifat al-ma'nawiyya, sifofi na ɗabi'a, aqwamaha wa a'dalaha, mafi daidaita, mafi cika, mafi tabbatuwa. Wa min as-sifat al-hissiyyati ahsanaha wa ajmalaha, sifofi na ido kuwa, ido zai ce maka ban taɓa gani ba, ban taɓa hanga ba, ban taɓa jin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Haka sayyiduna Ali ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, kafinsa ban ga irinsa ba, bayansa ban ga irinsa ba, kuma matan duniya sun yi ƙarya su haifi irinsa. Wa ajmalu minka wa ahsanu minka lam tara qattu aini, wa ajmalu minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. Fa huwa sallallahu alaihi wasallam ajmalul anbiya'i ala al-itlaq, shine mafi kyau cikin annabawa ala al-itlaq. Yusuf da ake cewa yana da rabin kyau, to kar mu zaci a rabin da aka rage din ne aka ba wa manzon Allah kasansa. Shi manzon Allah munazzahun an sharikin fi mahasinihi, fa jawharul husnu fihi ghairu munqasim. Shi manzon Allah tara cikin manzon Allah. Mu kuma sauran halittun duniya to shine da biyu, Muhammadun sayyidul kaunaini, duniya da lahira, Wasaqalaini, nauyaya guda biyu, mutum da aljani, wal fariqaini min urbin wa min ajami, larabawa da wanda ba larabawa ba, dukka suna cikin siyadan manzan Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Duk abin da zaka ga an ba ma wani annabi ka ji mamaki, ka ce wannan abu abin mamaki ne, to abin da aka ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yana sama, yana gaba, yana ƙwaloluwa, ta yanda na annabawa dukka idan aka tara bai fi ɗaya cikin annabawa. Wa in kana Yusufa wahabahu Allahu haddan wafiran min alhusni wal malaha, duk da Annabi Yusuf Allah ya bashi wani rabo babba na daga kyau da kuma kyan gani, lidarajati annan nuswata lam yatamalakna anfusahunna hina shahadna husnahu. Matsayin kyan shi ya kai ga mata ba su iya mallakan kansu ba lokacin da suka ga kyan Annabi Yusuf. Falamma ra'aynahu akhbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. To kama qala azza wa jalla, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala wahaba nabiyahu Muhammadan jamalan fa'iqan. Allah ya ba ma annabi kyau da yafi na kowa, wa husnan ra'i'an, da kyau wanda yake mai ƙawatarwa, ya fuƙu jamala kullil anbiya, wanda ya fifici dukkanin kyan annabawa, balil bashari jami'an, kai ya ma fifici kyan mutane ga baki ɗaya. Walakin wahabahu Allahu ma'a zalika hibatan qurinat bi jamalihi, haibatan qurinat bi jamalihi. Bayan kyau da Allah ya ba wa manzon Allah, to Allah ya ba shi wani kyauta na ƙwarjini da aka cuɗanya cikin jamalan manzon Allah. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khalatahu ma'rifatan ahabbahu. Wanda yayi mu'amala da shi ya gamu da manzon Allah bazata, sai ya ji tsoro da ƙwarjini ya kama shi. Wanda kuma ya cuɗanya da manzon Allah sai ya ji yana son manzon Allah, ba zai iya rabuwa da manzon Allah ba. Har dabbobi wanda suka zauna da manzon Allah ba su iya rabuwa da manzon Allah saboda daɗin zamantakewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu anna rajulan kallama an-nabiyya yawm al-fath fa akazathu ar-ri'da fa qala an-nabiyyu hawwin alayk fa innama ana ibnu imra'atin min Quraish kanat ta'kulu al-qadida. Daga Abu Mas'ud ya ce wani mutum ya ga manzan Allah ranar fatu Makkata, da ya ga manzan Allah sai bari ya kama shi, yana ta rawan jiki, tsoro. Annabi ya ce ka sassauta ma kanka, ni dan wata mace ce wanda take cin kilishi, take cin busasshen nama a zamanin jahiliya. Nan sai yake nuna maka ƙwarjinin manzan Allah, idan ka gan shi tsorata za ka yi, wato in ka gan shi ba zata kawai da ka ji tsoro, amma kuma zama da shi kawai dai sa ka ji ya nashe zuciyanka, ya kama zuciyanka, da ka ji ganinsa kawai zai wadatar da kai daga ci da sha, ganinsa zai mantar da kai uwa da uba. Wai akwai wani abin da wai muna yara wai ake ce masa manta uwa, wani abu ne wanda ana sai da shi idan wai daɗinsa. Ina da baƙin jini, ba a sona, duk matan Madina kowa ta ki aurana. Annabi ya ce haka aka ya ce eh ba a sona ya Rasulallah, na ki auruwa, na gagara auruwa. Annabi sai ce to a Madina wace ce tafi kowa kyau ne? Ce ai wance ce yar ne. Annabi ya ce to ka je ka ce wance yar na baka ita, ka je ka faɗa wa babanta, ka je ka faɗa mata.